Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dakarun sojojin Najeriya sun ce sun kama mutum biyar waɗanda suka yi shahara wajen safaran bindigogi a jihar Plateau tare da kwato makamai. Yayin da sojin da ya kashe Sububu ya yi magana.
Idan za ku iya tsayawa mu dage da kafafuwanmu, wallahi ba su iya ƙara musu.
Wallahi muna iyawa.
Babu wanda bai san nan hawan Fangal Tama ba.
Gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare ya ce tsohon gwamna Bello Matawalle ko taro bai bar a asusun jihar ba lokacin da ya sauka daga mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare ya ce tsohon gwamna Bello Matawalle ko taro bai bari a asusun jihar ba lokacin da ya sauka daga mulki. Dauda Lawan ya bayyana hakan ne a shirin Politics Today na talabijin na Channel. Ya kara da cewa bayan ya karɓi mulki ya gano cewa an yi sama da faɗi kusan naira biliyan 250. Gwamna Dauda Lawal ya ce EFCC ta yi ikirarin a ranar 21 ga watan Mayun 2023 cewa tana zargin an sace naira biliyan 70, ma'ana kafin in hau mulki. A lokacin da na karɓi mulki na gane cewa naira biliyan 70 da suka ambata wasan yara ne. A yanzu haka bisa bayanai da na samu mun gano cewa an yi sama da faɗi naira biliyan 250. Bari in bayyana muku halin da jihar da na gada ke ciki. Jihar ba ta aikin komai lokacin da na hau kan mulki. Lokacin da na karɓi mulki babu naira miliyan 4 a asusun gwamnatin jihar Zamfara, fanko ne kawai. Ma'aikata na bin jihar bashin albashi wata 4. A cikin shekaru 3 babu wani ɗan jihar Zamfara da ya rubuta WAEC ko NECO. Dai na ware naira biliyan 1.3 na NECO da naira biliyan 1.6 na WAEC. Wasu daga cikin ɗalibai sun karɓi sartifiket ɗinsu ne bayan kammala biyan kuɗin WAEC da NECO da na yi, in ji Dauda Lawan. Gwamnan ya kara da cewa bai taɓa baiwa 'yan bindiga ko kobo ba, yana mai cewa ba zai taɓa yin sulhu da su ba. Dakarun sojojin Najeriya sun ce sun kama mutum biyar waɗanda suka yi shahara wajen safaran bindigogi a jihar Plateau tare da kwato makamai. Wata sanarwa da jami'in yada labarai na sojojin Major Stephen Zakom ya fitar a ranar Talata ya ce an samu nasarar ce bayan wani aikin samame da suka kai jihar, inda ya ce hakan na cikin zimmar sojoji na ganin sun kakkaɓe masu riƙe da makamai ba bisa ka'ida ba. An fara samamin dakarun Operation Safe Haven suka yi tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro a ranar Litinin da daddare har zuwa safiyar yau Talata, in ji shi. Ya ce dakarun sun yi wa maɓoyar wani mai safaran bindigogi mai suna Muhammad Sani a garin Naraguta kan hanyar Bauchi zuwa Jos, inda nan ne kuma suka yi nasarar kama shi tare da wasu mutum huɗu. Makamai da sojoji suka ƙwace sun haɗa da bindigogi AK-47 guda biyu, alburushai da dai sauransu. Zakom ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan mutanen da aka kama da nufin kara samun bayanai da za su kai ga kama sauran masu harkan domin daƙile aikinsu.
Bari yayi bayani mu suka yi.
Da Allah ku saurara.
Idan za ku iya tsayawa mu dage da kafafuwanmu, wallahi ba su iya ƙara musu.
Wallahi muna iyawa.
Babu wanda bai san nan hawan Fangal Tama ba.
Mun sani.
Da duwatsunan nan.
Mun sani.
Daga zuwa na bai sati 3 ba sai da na haɗa ɗan ɓarawo ya leƙo waje.
Allah ya kare.
Idan har zamu idan har iya hana ɓarawo ya yi motsi kuma in bi shi in kama shi da hannu da Mu kamo shi mu zo da shi.
Ko ma kama da hannu. Wallahi mun sani.
Ku kalli irin wannan yawan namu.
Wallahi.
Za mu tsaya mu yaƙe su, za su muna rashin.
Wani bi kuma muna da labarin ka oga.
Kowa ya ci zuciya ta, mutuwa guda ce.
Guda ce.
Wannan mutanen yanzu muka fara yaƙi da su.
Yanzu muka fara. Allah ya kare.
Allah taimaka. Allah ba mu sa'a.
Wallahi mun sayar.
Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu.
Allah ya taimako.
Kuma insha Allah ina da tabbaci da yaƙini na cewa gwamnati za ta taimake mu akan wannan.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ya kare.
Insha Allah.
Allah ya kare.
Kuma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.